Mai da martani ba daɗi. Mai da martani ba daɗi.
Kun ga abin da matan ga Hadiza Gabon ta yi, kun ga zai kawo matsala ko?
Bakin ciki nake wallahi guri jiran gwanan kwallaye.
Hadiza Gabon ta haddasa fitina kan G-Fresh da Sadiya Haruna. Murja da Hassan Makeup na ta morewa a Nijar. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hadiza Gabon fa ta yi wani hira da Aisha, ko kuma mu ce Sadiya Haruna, a satin da ya gabata, inda suka yi wani sharhi kan G-Fresh kan aure-auren da Sadiya Haruna ta yi. Inda wannan hira ne Sadiya Haruna take bayyana cewa lallai G-Fresh bazar malulinsa baya tashi, wanda hakan ne ya jawo cece kuce a social media. To a halin yanzu kuma Hadiza Gabon ɗin dai da ta yi hira da Sadiya Haruna ta sake gayyatar G-Fresh a karo na farko domin shi ma a ji ta bakinsa, wanda hakan wasu manya-manyan 'yan TikTok suke ganin kamar haddasa fitina ne kan wannan hira. Lalle wasu 'yan TikTok dai sun yi ƙalubalanci Hadiza Gabon kan haddasa fitina akan wannan lamari. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyon yadda rikicin ya soma, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Sister Gabon tana ɗan cin gyara saboda kada in kifa a kanta. Magana ake ta dogon raƙumi. Magana ake ta kyan namiji iya doki Sister Gabon. Da na zo na tsaya a nan gurin, Sister Gabon ya ke gani. Ya ke gani, Sister Gabon. Sister Gabon. Eh, waru. Mai da martani ba daɗi. Mai da martani ba daɗi. Deli mai shan roci.
Salamu alaikum masoya. Kun ga abin da matan ga Hadiza Gabon ta yi, kun ga zai kawo matsala ko? Yariyan ga abubuwa na kanta yayyawa. Stressin kan Sadiya ya ishe ta. Matan ga ta ɗauko yariya ta aje don dai ta samu abin gama abin ga gidan talabijin ta. Ta aje yariya tana mata tambayar nonsense da bai da kai da bai da gindi. Eh, ita kuma ba ta so ana mata tambaya. Ki zo kina aje mutane, ke ne ba da baki je boko shi ke shi certificate shi ba, kina nan baki boko ba, baki komai ba, ki je ki saya ki yi na fina-finai mana. Ya za ki zo kina shiga cikin abin ga aurataka mutane? Eh, ki taba aure ne? Baki taba aure ba. In ki taba aure ne, mun ce kin taba aure. Baki je boko shi ba, baki ke ba yar jarida ba, ke ba journalist ba ne. Ya kika ishe mutane? Ba Sadiya za ka kotu ba, Hadiza Gabon. Mutane sun cewa Hadiza Gabon za a je a maka kotu saboda shi Jifra ta je ka bi hakinka. Ita ta kawo yariya, ba ta yi boko.
Gana a gidan dota na. Gana a gidan dota na da ni da gajeren wando na. Tana ɓare mini ayabobi ina ci.
Ina ka baro mana da yali mai shan roci?
Deli mai shan roci ta ce wai ita sai mini wannan gajeren wandon. Ita ta sai mini wai wannan gajeren wandon.
Kai jama'a.
Ki dubi zabgegen namiji.
Wallahi Daddy, haka ka fi kyau. Wallahi Daddy na, haka ka fi kyau. Ka ga zabgegen namiji. Wallahi a fili ma ka fi kyau.
Ka
Yanzu dan Allah ka ganka fa, namiji ya namiji, ba a ce zamalulu baya aiki shari bai ba.
Daughter, I know you love me.
I love you, Daddy.
I know you love me.
Abin da yake bani mamaki, ga cinyoyi duk guru.
Amma wai
Wallahi ga duba ka gani, zalmalulu
Amma a ce wai
Kar ka haska mini takobi. Akwai takobi a ciki. In kai wasa, takobin cikin wandon nan za ta sa.
Daddy, ka shiga uku.
Bariki abin tsoro ce, ka duba ka ga G-Fresh ya haɗe da Alpha Charles, wai har tambayar shi take yi wai ina ka baro mana Deli mai shan roci. Alamun bidiyon da ya sabo ne, shi yasa ba kuka ganni nan wurin ba ni ba kawa. Kawa sai gani sai hange, wallahi ina ganin kawa tana burge ni, amma ni ba na yi. Yawa halayya tana mugun burge ni, ba wacce ta isa ko wanda ya isa ya ce yau zai fito da hal wani asiri na ko wani sirri na da nake boyewa daga ni heni sai yan uwana. Kai ni fa ko aure na tashi, kanne na su za su kai ni gidan miji. To ba ni da wasu aminai, haka nike single. Aminiya ta ɗaya ta yi aure, tana can ma da ɗanta ƙwaya ɗaya.
Gaskiya Sadiya Haruna, ke ba macen da namiji ya kamata ya zauna da ke bane. In dai ke da namiji kun yi aure, ki zo kina tona asirinsa, bedroom side gaban shi bai aiki, G Fresh gaban shi bai aiki, ke ki samu mai Sadiya Haruna? Eh, hayya hayya hayya, kai kuma fa a to ya kamata mu ne maka magani ka fara service. Kaga aka ce wai mace koya kake komin kuɗin ka, in dai baka cinta ta yi tusa, wallahi ta rena ka.
To irin renin kenan za ka kawo kan G-Fresh Al'amir. Eh? Ta yi maka komai saboda ka samu ka bata service, kai kuma injin ka ya break, inji bai aiki. Gashi wanga baiwan Allah Sadiya Haruna tana tona maka asiri. Gaskiya bata gyara ba. Ki rufa mai asiri mana. Eh, saboda Allah. Shi ya iya ya rufa miki asiri, ke dai baki wani aurewa na contract aure ya ka ce turawa. Kun doki yahudanci kun sa gaban ku, ai dole ku samu wanga rayuwa kuna ciki.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai.
Da kake kallo na, ina maka addu'a Ubangiji Allah kada ya jarabce ka da samun mace fallasassa. Ke ma Allah ya raba ki da fallasasshen namiji. Wannan aure ina amfanin shi saboda Allah da Annabi? Yanzu shi ya je ya ce wai yana ganin ta da kawalai. Eh? Ta ce abubuwan shi baya aiki, ya dawo ya ce ai dama sun saba suna yin harkokinsu kafin auren, inda bata ji shi yadda take so ba, inda bata je ta yi yadda ta aure shi ba. Saboda Allah da Annabi, ya ce ya kama ta tana cin abinci tare da bestie. Ni wannan al'amari na kasa gane shi. Ta ce sanda za ta aure shi ta ce ban da zina, ya ce ya daina zina. Kuma ni na ga bidiyon shi da yake tallan kan shi, yake cewa shi daga yau ya daina zina. Wannan bala'i har ina jama'a? Tun da nake ban taɓa ganin tonan asiri irin wannan ba. Ya Allah, mun roƙe ka Allah ka raba mu da auren tonan asiri. Kai jama'a, mutanen da suke son samu followers su je cikin mutanen da nake following su following mutane 30. Ka ji abin da na gaya maka, ka je ka yi. Za su yi maka follow back. A comment section kai ma za ka je ka following wasu 30 din. To kai rubutu, ka ƙara rubutu, ka ƙara dawowa kai rubutu, ka sake dawowa kai rubutu, kuma a dinga follow back. Akwai kasuwancin Metaforce da nake tallatawa, kawai ka je ka danna link din da ke bio ɗina, za a koya maka duk yadda ake tafiyar da kasuwancin nan. Kuma kasuwa ce da ake samun manyan kuɗaɗe, alhamdulillah, ba a wasa da Metaforce. Metaforce alkhairi ne in gaya maka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Hassan Makeup da Murja sun ci gaba da morewarsu a ƙasar Nijar. A halin yanzu dai Hassan Makeup da Murja na can ƙasar Nijar suna ta soshalewa, inda suke ta yawo tare, kwana tare da kuma abubuwa tare. Lalle waɗannan manya-manyan ƙawaye, wato Hassan Makeup da Murja, sun tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Lalle tun bayan da Kano ta kori Murja, ko kuma ce Murja ta kori kanta daga jihar Kano, Nijar ta nufa kai tsaye bayan ta nufi Lagos ta yi sati, inda ta je ta haɗu da babbar ƙawarta wato Hassan Makeup, inda suka yi ci gaba da soshalewa a social media. Lalle dai wannan abu ya ba wa mutane mamaki ganin yadda ƙasar Nijar suka karɓi Murja hannu biyu, inda take abubuwanta ba tare da wani matsala ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku yadda soshalewan nasu ya kasance. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Bakin ciki nake wallahi, guri jiran gwanan kwallaye kak. Hey, yihu, yihu. Ashe ma kin sani. To. Na zata ba za ki faɗa ba wallahi yarinya, duk inda muka je sai kin nuna.
Na rantse da Allah, rayuwa irin ta sahabban da. Wallahi rayuwar sahabbai, ni ka gani jikina ma yayi sanyi. Wallahi abin nan ya burge ni. Ga bukka. Juyo a gani, a gane mun ɗakunan nan haka.
A kuma hallo baka suke so hallo.
Can za ka koma a gano su. Sai na ji tausayi na mama ya kama ni.
Allah sarki uwa mai daɗi.
Bari sai dai. Abun bai ka hasanan mu za. Ya zama celebrity ce fa ni yanzu, na busy ya yi min yawa. Wallahi busy ya yi min yawa, ba ni da busy irin na da da zan je in ta wani ki je ki kaza, ki gyara can, ki gyara, busy busy sai an samu fine. Kuma ba ma bin jama'a da sharri, ana ta yi jiya yau. Wallahi she kullum to a jebota ake ƙara zama za a sorry, kar ku dami, yin Allah ne. Bayan da Allah bai. Ban yi mention kau bayan ƙarasa wannan abu. Yau na ɗan samu kaina kaɗan. ‘Ya'yan awaki. ‘Ya'yan tsinannu. ‘Ya'yan asara. Iya.
Tanti.
Tsinannun ku.
Sannun ku da zuwa falo na ne.
Mu hadda wani kwallaye.
Eh wallahi, to ya za a yi?
Ni ka ci kwallaye irin na da kuma marza.
A nan na saka wannan mai.
Na san ki da san kayan gargajiya.
Wallahi wallahi kai.
Ni inda ma inda tana jima ai da na kai ku artisan Allah.
Wallahi ko?
To masu sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Hadiza Gabon ta haddasa fitina kan G-Fresh da kuma Sadiya Haruna a halin yanzu, inda ta haɗa wani hira wanda wannan hiran shine yake ƙoƙarin ya sake jawo ma'auratan, tsofaffin ma'auratan su faɗa-faɗa da yaƙe-yaƙe kamar yadda suka yi a baya. Kana kun ji cewa Hassan Makeup da Murja Ibrahim Kunya sun isa Nijar, inda suka ci gaba da morewarsu, suke bidiyoyi son ransu da kuma ɗiban albarka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.